Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna ‘'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwa muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sannan ya tashi zai fice ta ce masa, "Yaya, zan shiga gidan Umman Faruk kafin ka dawo." "To sai kin dawo," ya ce, sannan ya saka kai ya fice. Hijabin da ta saka sannan ta zari Husna ta ƙulle gidan ta shiga gidan Umman Faruk. A zaune ta same ta a falo tana ninke kayayyaki, alamun an yi musu wanki ne. Da sallama ta shiga. Umman Faruk ta amsa sannan ta ce, "A'a, ai kuwa yanzun nake so na gama ninke kayan nan na dubo ku, don jiya na bar ki ba kya jin daɗi sosai. Amma tun da kin shigo yanzu, to yaya jikin?" "Jiki alhamdulillah," ta faɗa tana zama kan kujera. Sannan ta ce, "Ai yanzu ma yaya ya tafi ɗauko min Suhailat ne, don gaskiya aikin nan ba zan iya ba, kullum safiya da zazzaɓi nake tashi." "Ai kam gwara ki jajibo ta, don wannan rashin lafiya ki da dalilinta na ga alama." Dariya Aisha ta yi sannan ta ce, "Allah Umman Faruk, jiya baki san yadda muka yi da yaya ba ne. Ni kam na ce sai dai a yaye Husna ko kuma na zubda. Ya ce a tafar, ai ko ɗaya ba za a yi ba. Wai sai dai na bari ta kai shekara 1.5. Allah Umman Faruk, tausayin Husna nake ji, kada ta zo ta wani abin ya same ta. Sau da yawa nakan ji an ce shayarwa da ciki tana saka yara jinya." Sakin baki Umman Faruk ta tana kallon ta sannan ta ce, "Lallai Aisha, yarinta tana damun ki da yawa. Wannan ai rashin hankali ne. Kin taɓa jin yadda aka zub da ciki don ana tsoron kamuwa da rashin lafiya ɗan uwansa? Haba Aisha. In Allah ya yarda Allah zai kare Husna, tunda kin gani ai ita kanta ma lafiyayyiyar yarinya ce, ke dai kawai ki yi addu'a akan Allah ya ƙara mata lafiya, sannan kuma shawarar mahaifinta ita tafi, idan ta kai shekara 1.5 sai a yaye ta. Dan idan yanzu ne ta yi ƙaranta da yawa, ke kuma Allah ya ƙara miki lafiya." "Amin kawai Aisha ta ce. Ba ta daɗe a zaune ba su Faruk suka dawo daga makaranta, ai kuwa Husna ta fara tsalle tana jijjiga hannunta. Alamun tana so ya ɗauke ta. Shi ma bai wuce gun kowa ba sai wajenta. Dan ko sannu da dawowar da Umman suke yi masa bai ma san tana yi ba. Ya ɗauke ta fuskarsa cike da annuri. Husna wacce bata cika dariya ba. Dan aka ji ta fara ƙyalƙyalawa, wasa ya ci gaba da yi mata, ita kuma tana dariya. Ai kuwa ko uniform ɗin tashi ya cire. Hakan da Aisha za ta tafi cewa ya, "Anti, ki tafi, zan kawo ta." Tafiyar ta tai dan dama ita ma ba wai ta yi niyyar bi ta kansu ba ne ba. Ta san ba ma ba da ita zai yi ba. Tana shiga gida kawai ɗaki ta shige ta kwanta don wani irin jiri take ji. Gashi tun safe bata ci komai ba, tun ɗazun ta ce wa yaya ya siyo mata ɗanyen dabino amma shiru. Hala ma ya manta ne, ta faɗi cikin ranta. Bata daɗe da kwanciya ba bacci ya awon gaba da ita, ta kai kusan 2 hours tana bacci don har aka yi azahar bata sani ba. Suhaila ce ta shigo ta yi sallama, ta yi sallama ta ji shiru. Hakan ne ya saka ta shiga falo ɗin kai tsaye. A kwance ta same ta sai baccin da take yi. Sana'a. Ta faɗa cikin ranta don Aisha ko tana gida ma ita sarkin bacci ce. Ɗaki ta leƙa don ganin ko ita ma wasu na bacci take yi, amma sai bata ganta ba. Ko kaɗan bata yi mamakin haka ba don ta san ba za ta wuce gidan Umman Faruk ba. Sau da yawa takan zo bata same ta ba, idan ta tambaya sai a ce mata kin tana gida. Ɗayan single room ɗin da ke gefensu ta shige ta share, don ko haihuwar Husna ma da ta zo a ɗakin ta zauna. Ta ɗan ɗebo kayayyakin sawanta mai yawan da don ta san ba ta da ranar komawa yadda ta ga antin nata tana abu. Wani sanyi-sanyi, ba ta son motsawa ko kaɗan. Ko haihuwar Husna ta fi haka dauriya, ba ta yi son jiki irin haka ba. Bayan ta gama share ɗakin ne, dama da ƙatotuwar katifa a ɗakin tana jingine. Ta saukar da ita, fitowa ta ta nufi ɗakin Aisha ta ɗauko zanin gado da filo. Ta shimfiɗa, ta ƙarasa gyara ɗakin duk da cewa ba wani tarkace ba ne a cikinsa ba. Sai ta gama sannan kuma ta fita ta ɗan ɗaura musu lunch. Ba wani abinci mai wahala ta yi ba, don haka ba ta daɗe ba ta gama. Ta juya cikin warmers ta bar shi cikin kicin ɗin. Dawowa da Husna aka yi ne ya saka dole sai da Suhaila ta tashe ta. Don kuka take yi, ga dukkan alamu yunwa take ji. Cikin murya da kuma gigin bacci Aisha take tambayar Suhaila yaushe ta zo. Ta shaida mata, ai ita kam ta daɗe. "Yayi ne ya kawo ki?" Aisha ta tambaya. "A'a, ya bar min kuɗin transport ne.
Dan ni ban shirya ba lokacin da ya zo. Ɗan tsaki Aisha ta ja sannan ta ce, Suhailat, dan Allah a ina zan samu ɗanyen dabino? Wallahi tun safe ban ci komai ba. Na ce wa yaya ya siyo min kuma ina ga ya manta ne. Suhaila ce ta ce, ina ga kamar nan saman layin ku ana siyarwa, amma dai bari in je in duba. Ok Tom, ki ɗauki kuɗin a jikin filo. Sai ki siyo min. To, Suhaila ta ce sannan ta ɗauka ta fice. Ba ta fi 15 minutes ba ta dawo ɗauke da dabinon a leda ta miƙa mata, sannan ta ɗebo ruwa ta wanke ta bata. Ai kuwa nan ta fara ci har tana sauke ajiyar zuciya. Ba a daɗe ba kuwa Jamilu ya dawo a gajiye. Sannu da zuwa ta yi masa, ya amsa yana kallon ta, ya haɗa da cewa, Aisha, kar dai sai yanzu kike cin dabinon, ki fa daina zama da yunwa. Tura baki Aisha ta kamar zai taɓo ƙofa ta ce, bayan tun safe na ce maka ka siyo min baka siyo ba. To mai kuma zan ci? Yanzu ba dan na samu Suhailat ta siyo min ba, da jiran ka zan yi kenan, da na kwana da yunwa, dan gashi yanzu ma baka dawo da shi ba. Dan bugun forehead nasa yayi da tafin hannunsa haɗe da faɗin, kash, ki yi haƙuri, wallahi tun da safe na siyo. Kawai da na shigo na ga kina dukan Husna ban san lokacin da na yasar a bakin ƙofa ba. Kuma sau da yawa Aisha na sha faɗa miki idan ba za ki daina takurawa yarinyar nan ba, za a dinga samun matsala kenan. Yanzu kin ga dalilin dukanta kin wuni da yunwa. Ɗan siririn tsaki ta ja cikin ranta, lallai ma yayan nan. A fili kuwa ta ce, ai kuwa yaya, ba yanda za a yi a saka mata idanuwa tana rashin ji a barta. Dan tsaf sai ta yi tashin sangartaka wanda kowa ma ba zai so hakan ba. Lallai yanzu ki a tunaninki idan Husna ta yi laifi kin dake ta hakan zai saka ta san me ta yi ne? Ai har yanzu ba ta yi wayon da idan ta yi abu an dake ta za ta sani ba. Ke dai kawai cin zalinki ne. Cikin takaici Aisha ta ce, eh, ai shi yasa nake kallon kullum rashin jinta ƙaruwa yake yi, amma ba komai tunda haka ce zan zuba muku idanuwa na ga ko idan ta yi laifin za ka dawwama cikin zuba mata idanuwa ne. Da ma ya fi, Jamilu ya ce, dan in dai ta zuba idanuwa ne tsakanina da Husna, Allah sai kin gaji kin kwashe. Kawai ta ce dan ta ga alamu zai ci gaba da kula da ita ne idan tana biye shi. Gyara zamansa ya ƙara yi haɗe da cire hular kansa sannan ya ajiye ta a gefe, sannan kuma ya ce, ni dai yanzu duk ba wannan ba. Yunwa nake ji sosai fa. Sheƙeƙe tana kallon sannan ta ce, yaya, yunwa kake ji fa ka ce? Bayan ka san ban da lafiya kuma a kwance nake. Sai fita ta gidan Umar Faruk ne fa kaɗai, itan ma kada ta ji ni shiru ne ta yi tsammanin jikina ne ya saka na fita. To da kike wannan zancen ai ni ma ban ce ke ba, Suhailat ba ta iso ba ne ba? Ya tambaya. Ta iso mana, ta ba shi amsa sannan ta ɗora da cewa bacci nake yi na tashi na ganta kuma ban da tabbacin akan cewa ta ɗaura abincin. Yanayin yadda ta yi magana tana yatsina ya saka shi sakin baki yana kallon ta sannan ya ce, ke fa yarinyar nan yanzu sai a hankali. Idan aka faɗa miki magana ɗaya sai kin maida magana. Sai kin maida magana ya yi biyar sannan ki faɗi kina yatsuna wa mutum fuska. Ɗan ce fuska ta sannan ta ce, ni ɗin kuma ya yaushe ne hakan? A ɗan arzike ya ce, ni kike tambaya? Ya faɗa yana pointing ƙirjinsa da ɗan yatsansa. Sannan ya ƙara da cewa to ban sani ba, haɗe da miƙewa ya fice yana kiran Suhailat. Kar ka sani ɗin ta faɗi cikin ranta sannan kuma ta ji daɗin ficewar sama da yi. Dan dama ya tsare ta da surutu. Sannan ya katse mata cin dabinanta. Miƙe ƙafar da ta yi akan kujerarta. Ya tashi ya ci gaba da cin dabino. Yana tashi ta ci gaba da cin dabinanta don ko a jikinta wai an tsikari kakkausa. Jin kiran da Jamilu yake yi mata ne ya sanya ta fitowa daga ɗakin ɗauke da Husna a hannunta. Ganin ta fito ya saka shi cewa, Suhailat, wallahi yunwa nake ji, akwai wani abun da zaki ɗan girka mana mai sauri ne haka? Wucewa kicin tai tana cewa, ai na daɗe da haɗawa, bari in ɗebo maka. To Suhailat, na gode, ya faɗi sannan ya juya ya koma falo. A inda ya bar ta haka ya same ta, sai ma ƙara gyara zamanta ta yi da ta. A ƙasa kusa da ita ya zauna ya yi A ƙasa kusa da ita ya zauna ya kishingiɗe yana jiran a kawo masa abinci. Ai kuwa bata daɗe ba ta shigo ɗauke da warmers ɗin ta ajiye a gabansa. Sannan ta juya ta fice. Saukowa Aisha ta daga kan kujerar da take ta fara serving ɗinsa. Bayan ta gama ta juya fridge ta ɗauko mai ruwa mai sanyi ta ajiye masa a gabansa. Kamar yadda ta saba, sannan ta zauna kusa da shi.
Sai da ta tabbatar ya ƙoshi sannan ta tashi za ta ɗauki warmers ɗin ta fice da shi. Har ta miƙe ya kamo hannunta, komawa ta yi ta zauna don ta fahimci kamar yana da buƙatar ya yi wata magana ne da ita. Haske ta yi da wani kyakkyawan murmushi wanda ya fitar mata da kyawunsa, duk da cewa Jamilu bai kasance cikin maza kyawawa ba, sai dai ko kaɗan ba za a kira shi cikin munana ba. Amma wajen Aisha kuwa gani take yi kamar duk duniyar nan babu wanda ya kai mata Jamilun ta kyau. Don komai nasa kyau yake mata kuma komai ya yi kyau yake yi mata. Sau da yawa takan yi godiya ga Allah da ya zaɓa mata Jamilu a mazaunin mijinta. Jamilu bai kasance cikin mutane masu arziki ba, amma kuma yana da ƙoƙari wajen wadatar da iyalansa. Sannan ita kuma Aisha duk wani abin da ya kawo takan yi ƙoƙarin ɗaukaka wannan abin duk ƙarancin abin da ya kawo mata. Takan girmama shi ta nuna masa girman wannan abin ya fi komai a wajenta. Hakan ne ya saka Jamilu yake jin daɗin yi mata kyauta, duk ƙarancin abu baya jin shakka ko kuma kokwanto wajen kawo mata shi. Don ya san irin kyawawan addu'o'in da zai sha a kan wannan abin, bai san iyakacinsu ba. Jikinsa har ɓari yake don son idan ya ga gift duk rashin tsadarta ya siyo mata, wanda kowa ke appreciating. Kowa ya saka zaman su ko da yaushe sai dai su saka albarka. Jamilu kallon Aisha kawai yake yi yadda ta tsare shi da idanuwanta, ko blinking idanuwanta ba ta yi. Ga dukkan alamu ta tafi wata duniyar ce. Ta nutsa duniyar tunani. Hure mata idanuwan ya a hankali ta lumshe su sannan ta buɗe. Raising head ɗinsa ya yi up haɗe da ɗago eyebrow ɗinsa guda ɗaya. Sannan ya ce, "Yaya ne matar kike ta kallo na haka?" Ita ma ɗaga eyebrow ɗin nata ta yi guda ɗaya sannan ta ce, "Ka min kyau ne shi yasa." Aisha kenan. Wannan miji naki ina ya ga wani kyau banda abinki. Miƙewa take ƙoƙarin yi tana cewa, "Ai kuwa dai na sha faɗa. Na sha faɗa maka shi fa abin da kake so kullum cikin ganin kyawunsa kake yi, sannan kuma kana da kyakkyawar zuciya. Kyawun da ya fi kowane irin kyawu kyau." Dariya kawai ya sana ya ce, "To Allah ya miki albarka." Amin ta amsa sannan ta ce, "Kai ma Allah ya albarkaci rayuwarka." Shi ma da amin ɗin ya amsa sannan ta sa kai ta fice ɗauke da warmers ɗin. Ta nufi kicin ta ajiye su sannan kuma ta juyo ta koma falo. Wannan shiga da fitar da Aisha ta yi duka a idanuwan Husna. Aisha tana shiga ɗaki kuwa da sauri ta fito. Har ƙafafuwanta yana taɓa hannuwanta da sauri. Kicin ɗin ta nufa kamar ba ɗazu aka duke ta ba da ta shiga ta yi ɓarna ba. Tsayawa Husna ta yi bakin kicin ɗin turus don ganin da ta yi komai an ajiye shi wajen da ya kamata, yanda tsayinta ba zai kai ba, sannan kuma duk wajen babu wani abin da za ta ɓarnatar. Juyawa ta za ta fice, ai kuwa ta hango set ɗin glass cup na mamanta tun na aurenta, ko buɗe su ba ta taɓa yi ba. Ta ajiye su gefen gas ɗin da take amfani da shi da ke gidan ginin gwamnati ne. Ginin a tsare yake sai dai kuma tsufa da ya yi, amma komai na gidan a tsare yake. Da ke kwatas ne na ma'aikata, zama ta yi dirshan sannan ta jawo box ɗin, buɗe shi ta a hankali ta ciro cup guda ɗaya. Take cup guda huɗu set ɗin cikin box ɗin. Dubawa ta yi ta ga cikin babu komai, cewar ta ba abin ɓarnatarwa ba ne, wato wasa a gunta. Hakan ne ya saka ta yin wurgi da shi can gefe. Ai kuwa ji kake yi tas ya fashe ya tararratse. Maimakon wannan ƙara ya ba Husna tsoro ta razana, sai ma dariya da ya bata. Dan sound na fashewar ya yi mata daɗi. Gani take yi kamar hakan ma wani wasan ne, su kuwa cikin gida babu wanda ya jiyo ta sakamakon kunna TV da Jamilu da Aisha suka yi. Ita kuwa Suhailat baccin da take gashi idan tana bacci kamar kasa, tashin ta wuya ke da shi. Ƙara ciro ɗayan cup ɗin Husna ta shi ma ta yi wurgi da shi gefen ɗan uwansa. Shi da yake bai bugu sosai ba don haka bai fashe ya yi pieces ba. Don haka ya sa sound na breaking glass ɗin bai yi ma Husna ba. Turo baki da ta tana irin bata ji daɗin nan ba ta juya ta yi waje. Taimakonta ɗaya a ɗayan side ɗin da ta yi breaking na glass ɗin, amma tsaf da ta kansa za ta bi. Ta wuce babu ruwanta, tana fita kuwa ta jiyo ƙarar ruwa a toilet ɗin da ke cikin gida. Da sauri ta nufi wajen ƙofar toilet ɗin, a buɗe take gashi ta hango yadda ruwa ke malala. Don ko shower ɗin ya ɓaci, ruwan zuba kawai yake yi, sai aka saka bucket aka tare yana zuba a ciki.
Shi kuwa bucket ɗin ya gama cika yana zuba a ƙasa. Ba sa barin wajen a buɗe don gudun gagara irin ta Husna. Yanzu haka ma Suhailat ce ta shiga ta yi alwala, sannan kuma ba ta jawo ƙofar ba. Ƙarasawa dai cikin wajen inda ruwan ke zuba ya yi matuƙar burge ta, don haka ta tsaya tana kallo. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.